Magana ne akan ɗaya daga cikin wasiyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa, wanda take dukkan wasiyu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, yayin ne saboda kasancewar tausayi da jin kai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta mana shi a cikin Alƙur'ani: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tausasa mana, don haka dukkan abin da zai faɗa mana, zai faɗa mana shi ne domin wannan abin ya kai mu ga aljanna ko kuma ya nisanta mu ga wutar jahannama. Yan uwa masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Iyyakum wadh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith." Wasiya ta farko shine a hirɗinku ya ja kunnen da yawan zato. Zato shine mafi ƙaryar magana, domin idan kana zato, kana zato ne mutum ya maka ba tabbas, zato kake yi, to za ka faɗa cikin laifuka masu ɗumbin yawa. Wataƙila abin da shi ke nufi daban, abin da kai kuma kake nufi daban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wani mummunan ɗabi'a wanda ya hana mu: wala tahassasu, kada ku dinga binciken al'auran ɗan uwanku. Kada ku dinga binciken al'auran ɗan uwanku don ku zo ku bayyana shi. Shi ne tahassus. Ka dinga zuwa kana kasa kunne kana jin maganar mutum. Wanda ya nuna mana kenan, ko da waya kake yi da mutum, haramun ne ka buɗe wayar ya zama yana hands-free, wani yana jin magana da wancan yake yi. In ko kana son haka sai ka gaya mashi, wani na sa ka a speaker, duk maganar da kake yi kowa yana ji. Akwai kuma waɗansu wanda su in suna waya, in aka kira su ba sa iya ji, su buɗe ta sai sun buɗe speaker su kafin su ji magana. To wannan yana ji kafin mutum yana kiran ka kace, to kaga ni ba na jin magana ba, zan buɗe speaker ta, speaker ta, sannan ake ji. Kaga ya san irin maganar da zai maka. Amma mutum yana magana da kai, daga kai sai shi, yana da kai yawa magana, shi yana wa wannan mutane da suke zaune a wani wuri. Wannan musulunci ya hana wannan, ya haramta wannan, kada mutum ya aikata haka. Wannan shi ne tahassus. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tajassasu. A tajassus shi kuma shi ne bibiyar neman laifin mutum. Ka ɓuya kana neman mutum ya yi laifi don ka zo ka tozarta shi, ka kama shi da wannan laifin. Tarko kenan ka tsara mutum. Duk mutum da aka ɗana mishi tarko, za a kama shi.
Saboda haka musulunci bai yarda da wannan ba. Kaga kenan musulunci yana nuna mana makarimul akhlaq. Kada ka je ka saurari maganar mu. In kaga mutane biyu suna magana, sun keɓe sun je gefe, bai kamata ka zo ka tsaya a kusa da su. Tunda har suka keɓe suka koma gefe, ba sa son wani ya ji maganar su. To kai ma in ka zo ka tsaya a gefe can. Amma yanzu tarbiyyar mu ta
Mutane za su keɓe suna magana, sai wani ya zo ya tsaya, wai shi ma kuma yana so ya magana, kuma yana jin abin da waɗannan suke cewa. Wannan haramun ne. Ya kamata mu kiyaye wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Sannan ya ce wala tanafasu. At-tanafus a nan shine mutum ya yi kwaɗayin abin da yake wajen ɗan uwan shi, wato a ɓaci shi da wurin shi. Wannan shine abin da ake nufi. Ɗan uwanka yana cikin ni'ima, sai ka kwaɗayin wannan ni'imar ita a dawo maka ita, kai ka zama kana da ita. Bambancin su da tahasadu, kamar yadda ya ce wala tahasadu, hasada kuma ita ce shi ne mutum ya nemi ni'imar da take wajen wani da fushi, ko da shi bai same ta ba. A tawafi kowa ma ya rasa. Wannan shi ne hasada. Haramun ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tabaghadu, kada ku dinga fushi da junan, kada ku dinga fushi da junan, wannan ya fushi da junansa, wannan ya fushi da ɗan uwansa, ya zama ba a magana a tsakani. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Sannan ya ce mana wala tadabaru, kada idan kun haɗu wannan ya juya baya, wannan ya juya wannan baya, ko wannan ya wa wannan sallama, wannan ya kawar da kai shi, ba ruwan shi da shi. Wannan duba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, da za mu riƙe irin waɗannan abubuwan, da mun zama ƴan Juna da ba a samu matsala da musiba da shi ba. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama dukkan ku bayin Allah ɗan uwan juna ne. Wannan wasiya kenan da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya mana. Sai ta biyu yake cewa wala yahqiranna ahadukum akahu muslim, kada ɗayan ku
ya walaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Mutukar wannan musulmi ne, to kar walaƙanci shiga tsakaninku, kar ka tozarta shi, kar ka ci mutuncin shi, kar ya zo yana gaishe ka kana mishi kallon walaƙanci, ko ya miƙa maka hannu ka ƙi miƙa masa, ko tun kafin ya zo ka ce to shikenan shikenan. Allahu akbar. Kai kana jin kai wani abu ne, kai kuma a wajen Allah ba kowa ba ne. Wataƙila shi wannan da ka walaƙantar ɗin, shi a wajen Allah shi ne komai. Saboda haka ana son musulmi ya zama mai tawadu, kar ka zama mai girman kai da ɗagawa. Fal muslimu aqul muslim. Uku Arfa haka kowa zai je tsaya a Arfa, inda aka zo Muzdalifa haka kowa zai zo ya tsaya kwana a Muzdalifa. Kalmar da kowa zai faɗa ita ce labbaik Allahumma labbaik, babu wani abu daban. Wannan ya nuna mana musulunci daidai yake tafiya da kowa. Manzon Allah, in na wannan tsarin namu ne ka kure ka kai shekara 4 shikenan, to ka koma kuma ka ba da Allah kyakkyawan account abin da ka aikata. Ina masu kama mutane haka kawai su mai da su bayi? Mutum uwarsa ta haife shi ɗa, ka kama shi ka tafi da shi jeji ka ajiye shi, ka ce wai kana nema a kawo kuɗin fansa. Me za ka ce wa Allah ranar tashin alƙiyama? Wa maluhu, cin dukiyar musulmi haramun ce in ba da ɗibin nafsi ba. Wa irduhu, mutuncinsa, ka kama mutum ka ci masa mutunci, ko a kama mace a keta mata haƙƙinta, a ci mata mutunci, a yi mata fyaɗe, me za ka gaya wa Allah ranar tashin alƙiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan wayannan hadisai guda biyu ba ƙaramin abubuwa ne, ba ƙaramin wasiya ba ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana. In muka ɗauke su muka yi amfani da su, to za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya. Shi yasa musulmi idan ya haɗu da musulmi zai ce assalamu alaikum, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka, ma'ana ka aminta daga bakina, ba zan cutar da kai ba, ba zan maka ƙarya ba, ba zan maka ƙazafi ba, ba zan maka, ka aminta daga hannuna, ba zan cutar da kai ba, ba zan dake ka ba, ba zan sare ka ba, zan kashe ka ba. Ka aminta daga mu'amala ta da kai, dukkan mu'amalar da za yi ba zan maka ha'inci ba, ba zan cutar da kai ba. Shine ma'anan fa assalamu alaikum. Muna faɗanta ne amma ban san ma'ananta ba. Ya kamata duk mutum da ya ce maka assalamu alaikum, to ka samu aminci. Amma za ka ga mutum ya kama mutane ya ci mutuncinsu, wani ya ce salamu alaikum yan uwana musulmi. To ina yan uwanka musulmi kuma? Ka ci mutuncin mutane, ka ci zarafinsu, ai ba yan uwanka ba ne. To wannan musulunci ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yan uwa masu albarka, babu shakka wannan al'amari ne mai girma. Kada mutum ya yi hasara, kada mutum ya yi ƙeta, kada mutum ya yi fushi da ɗan uwansa, fushin da zai wuce kwana 3 ba sa magana. Kada mutum ya zo ɗan uwansa yana mishi magana yana kau da kansa. Kada ka yi ƙoƙarin ni'imar da Allah ya wa ɗan uwanka ya ƙwace ta, a fashe kowa ma ya rasa. Ɗan uwa masu albarka, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin wannan nasihohi za mu gane idan mun bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, za mu samu yardar Allah, za mu samu ƙauna daga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki zai sa mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ɗaya, za mu ba wa abokanan gaba tsoro, sannan zai harban mana da sakina, sakina, nutsuwa da ɗumanina da zaman lafiya, sannan zai kawo mana amnu salama. Wannan zai sa mu dinga taimakekeniya ga junanmu. Idan muka ga 'yan uwanmu za su faɗa cikin halin ƙaƙa na kayi, za mu iya tallafo su, mu tanyo su, ya zama cewa mun taimaka musu. Yanzu abin mamaki, da yawa muna tunanin ta ina wannan masifu da suke zuwa ƙasar nan, ta ina suka kullo mana, ta ina suka kullo mana? Wallahi bima kasabat aidina, mu ne da kanmu muka jawo.
Shugabanni ba su ba, talakawa ba su ba, masu kuɗi ba su ba, kowane ne yana daga cikin dukkan mun taru mun yi musharaka wajen kawo wannan masifin. Jiya na samu dakta gida, na je in bashi labarin wani abu da ke faruwa a nan cikin Kaduna. Abin za ka yi kuka da hawayenka, za ka ce ashe shi sa Allah ya ɗauke ruwan shi, za ka ce ashe shi sa Allah maɗaukin sarki kawo mana wanda su dinga azabtar da mu. Jahilai ban san komai ba, amma sun fitini kowa. Mai kuɗi bai tsira ba, mai ilimi bai tsira ba, basarake bai tsira ba. Ta ina wannan masifar ta zo? Wallahi sai ya ce mana ai an riga an zo an bashi labarin gaba ɗaya abin da zan gaya mishi. Gari ne, ƙauye, gida ne sama da ɗakuna 80, banda baɗala da masifa, masu maɗigo suna yi, masu luwaɗi suna yi, mata masu aure suna da mazajensu sun zo sun zauna ana fasikanci da su, zaurawa ana fasikanci da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka musu wa'azi, wanda suka musu wa'azi, aka samu mutum 12 wanda suka ce sun yadda suna buƙatan za su tuba, amma ya za su yi, iyayensu sun tsine musu. Wasu kuma suka ce ya za su yi, malamai sun ce musu ko sun yi sallah Allah ba zai karɓi sallar su ba, da haka sun daina sallah. Suka ce a'a, wancan malamai da suka gaya muku Allah ba zai karɓi sallar ku ba, wannan daina sallar da kuka yi shine za ku kafirta, amma wancan abin da kuke yi sako ne kuke yi, don haka in kun tuba Allah zai karɓi tubanku. Iyayenku kuma za mu iya zuwa mu same su mu ba su haƙuri su karɓe ku. To ƴan uwa, ta ina za mu iya gyaran wannan abubuwa? Shi sa dole sai an samu rukuni guda uku. Hukuma sai ta shigo cikin al'amarin. Sun yi magana, wasu sun ce daga 'yan hizba ne aka koro su, shi ne suka tarwatse daga can suka taso suka dawo wannan wuri inda babu 'yan hizba. Ashe kaga ba wai kora ba ne shine zai magani, a'a, wa'azi ne da lallama da sauransu shine zai maganin abu. Don haka ana buƙatar hukuma, ana buƙatar masu arziki, masu hannu da shuni, domin in an kawo waɗannan mutanen ya zama cewa an kawo su a ilmantar da su addini, a koya musu addini, a koya musu akhlaq. Sannan ana buƙatar malamai, wanda malamai ɗin nan da za a samu su kuma su zama suna koyarwa. Wannan al'amari dole sai da shi hawa na hukuma, ƙarfin arziki da kuma ilimi. To idan waɗannan rukunai sun haɗu, to in Allah ya yarda za mu iya rage ɓarnan. Ba za ka iya kauda ɓarna ba, amma za ka iya rage ta. ‘Yan uwa masu albarka, da ƙarshe muna godiya, muna yin addu'a ta alkhairi. Bayan Allah, Juma'a 2 da ta wuce mun yi bayani a nan saboda dukkan fankokin nan sun lalace, ba sa aiki. Muka yi bayani, wani bawan Allah ya bada kuɗi gaba ɗaya, aka zo aka sa waɗannan fankoki. Sannan wani ya bada kuɗi, aka je aka sau guda 10, ga su nan an saka su. Amma yanzu har yanzu gashi nan naga mutane suna gumi. Saboda haka yana da kyau wanda yake neman Allah maɗaukin sarki ya saka mishi, ya ba shi lada, ya sanyaya mishi kabarinsa. To har yanzu muna neman irin waɗannan fankokin ƙananan wanda ba sa jan wuta. Muna neman kaman guda 15 zuwa 20 wanda za a sa a cikin kowane ginshiki, ta inda mutanen da suke wurin su zama suna samun sauƙi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya ba marasa lafiya lafiya. Akwai babban malaminmu da ya rasu a Bauchi, Sheikh Dawud Muhammad, a masallacin Gwallaga. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ta subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashi a nan, sai na ƙare magana ku na biyu, tashi mana. Liman sai ya bai sai an kore ku ne da liman haba. Da Allah ku dan tashi a nan wurin, Allah ku dan tashi a nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutanen su
.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، فاتقوا الله في السر والعلن، فاتقوا الله الذي القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. عباد الله، إن الرسول صلى الله عليه وسلم أوصانا بوصايا كثيرة، فمن وصيته صلى الله عليه وسلم قوله: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا يحقرن أحدكم أخاه المسلم، فالمسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره. التقوى ها هنا، وأشار إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. عباد الله، فهذان الحديثان العظيمان يضعان منهجا كاملا للأخوة الإسلامية. فالأول ينهى عن أسباب القطيعة: الظن والتجسس والتنافس والحسد والبغضاء والتدابر، ثم يأمر بالإخاء. والثاني يحذر من احتقار المسلم، لأن الاحتقار من الكبر، والكبر رداء الله، كما في حديث القدسي: ويكفي بالمرء شرا أن يحقر أخاه مسلم. يقول سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى. وبعد، عباد الله، فإن من أعظم فوائد الأخوة الأخوة في الله أنها سبب لمحبة الله ورضوانه ونيل شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها تورث السكينة والطمأنينة وتزيل الضغائن والأحقاد والحسد، وأنها تدفع إلى التعاون على الخير والمواساة في الشدة والرخاء، وأنها تجعل المجتمع المسلم جسدا واحدا قويا مترابطا لا يخافه إنما يخافه الأعداء. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارحم موتانا واشف مرضانا واشف كل مريض وارحم ضعيفنا واجبر كسرنا. اللهم احفظ بلدنا وجميع البلاد المسلمين واجعلها آمنة مطمئنة، وسدد ولاة أمورنا واجعلهم رحمة لأمتنا وأيديهم بالحق والعدل. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، وأمنا من الخوف، وأبدل لنا من بعد خوفا أمنا، واجعلنا من عبادك الشاكرين العاملين. اللهم احفظ هذه البلاد من كل سوء، واجمع كلمتنا على الحق ووحدة صفوفنا، وألف بين قلوبنا وقلوب علمائنا كما ألفت بين قلوب السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.